Kai, Allah ka raba mu da tsiya da tsiyataku, kaji da tsiya da tsiyataku da rigima da bala'i da masifa. Allah, Allah kai mana maganin wannan bala'i. Kai, mu dai mutanen Gombe muna cikin bala'i wallahi. Allah ya sa dai ta daga. Allah ya sa ta daga. Na gaya wa mutanen Gombe, na ce ka ga rashin Ɗankwambo a jihar nan? Ka ga daga lokacin da aka ce Ɗankwambo zai ajiye tenuwa ta ta ƙare, na ce Gombe mun shiga bala'i. Sai dai Allah ya kawo mana mafita. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Kaga yau Malam Daushe ina girki da kaina a gidana, ni nake girki da kaina. Allah sa ta daga. Tsaya ki ji, kar ki kashe mun waya. Kar ki kuskure ki kashe mun waya. Ya za ki mun wannan? Yanzu tsaya ki ji Abu, yanzu tsakaninki da Allah Abu kin mun adalci? Ki tuna lokacin mai girma gwamnan jihar Gombe, mai girma Ɗankwambo. Lokacin mulkin Ɗankwambo muna tare da ke zaman lafiya. Tun daga lokacin da aka ce Ɗankwambo ya zama gwamnan jihar Gombe, ba mu taɓa samun matsala ko zamantakewa ta auratayya ni da ke ba. Sai da kika ga wato ke ma ashe a ke ma kina kishin mai girma gwamna Ɗankwambo kenan ko? Daga lokacin da aka ce mulkinsa ya ajiye, ya san cewar mutanen Gombe mun yi butulci. Kuma ya san cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne yake bewa wanda ya yi butulci tukuici daidai da abin da ya aikata. Shi ne kawai ke ba za ki iya zaman aure da ni ba, kika haƙura kika tarkace 'yan komotsanki kika koma gida. To na rantse miki da Allah, idan ba sai na biyo ki kuma na ibi kayana ba, Allah ya tsine mu albarka. Ke kin taɓa ji an yi mutuwar aure haka kurin ban baki takarda ba ki tarkace min 'yan kayana har da bargona na rufa ki tafi da shi? To ina gaya miki ki gane. Allah Maɗaukakin Sarki shine ya jarabce mu, kuma na san cewar ko ba komai butulcin da muka yi shine Allah i ba mu tukuici daidai da abin da muka aikata. Ina so ki gane duk mutumin da kika gani a jihar Gombe yanzu, wannan tenuwa tun daga lokacin da aka ce mai girma gwamna Ɗankwambo ya koma birnin tarayyar Abuja don yin hutu, Allah ya kawo ƙarshen tenuwa tar, ya gama lafiya, ya ƙare lafiya, kuma ya rabu da mutanen Gombe masoyansa lafiya. Tun daga lokacin da aka ce fa wannan kujera fa ta koma wancan guri fa, na san cewar mutanen Gombe fa tun muna kukan zuci sai ya fito. Bari ki jin gaya miki, ina so ki gane wani abu. Kin ga wannan lokacin duk mutumin da kika gani a Gombe a yanzu, da wanda yake tafiya da wanda kika gani a kwance a gadon asibiti, makomarsu guda. Wanda yake tafiyar ma ba cikin hayyacinsa yake ba. Ina so ki gane cewar Gombe mu fa sai an kawo mana ɗoki. Ki taimaka min ki dawo kai ki turo min lamba. Akwai lambar, ki duba, akwai littafi da kika tafi min da shi a cikin jakata. Za ki ga wani littafi. Akwai lambar Ɗahir Kera. Kina karantawa za ki ga na rubuta Ɗahir ko ki ga na rubuta MD Ɗahir Kera. Ki taimaka ki turo min lambar. Zan kirawo Ɗahir Keran gaya masa cewar mu fa mutanen Gombe fa sai fa an kawo mana ɗauki fa. Ka ga rashin Ɗankwambo a wannan jihar? Ina mai tabbatar miki jariri ma sai ya yi kukan mai wayo. ‘Yan cakwai-cakwai yara makyarkitarsu duk ta tsaya. Harkokin walwala a jihar Gombe, harkar tsaro, samar da tsaro a jihar Gombe, komai ya taɓarɓare. To ina so ki gane cewar ni idan ma ba za ki dawo gidana da zaman aure ba Abu, ki taimaka ki turo min lambar Ɗahir Kera zan kira shi. Ko ki turo min lambar Ɗahir Kera ta wannan wayata. Ko kuma ki taimaka min ki hawo mota daga Kumo, kina shigowa cikin garin Gombe, kwar gidana ba shiga gidan zaki ba. Ki tura yaro ya faɗi gurin da kika ajiye wannan littafi. Kawai ni zan ɗauko lambar Ɗahir Kera. Zan ɗauki lambar mai haƙuri, mai tausayi, mai jin ƙan jama'a, mai son taimakon talakawa, wanda i gina al'umma, ya sake gina su, ya yi mamakon aiki a jihar Gombe a lokacinsa yana gwamnan jihar Gombe, shi ne mai girma Alhaji bawan Allah kuma ɗan bawan Allah, Ɗankwambo. Lokacin gwamna Ɗankwambo, harkar ilimi a jihar Gombe kamar muna Germany.
Harkar walwala da jama'a kaman kana ɗawafi a Saudiya, kowa iya ta walwala. Ina so in nuna miki cewar Abu, kada ki zo ki min biyu biyu, ɗaya bata gari ba 17 ta lalace. Daga lokacin da muka rabu da ke, a shikenan ke yau aka ce babu mai girma gwamna Ɗankwambo a jihar Gombe, ke ma kin kwashe kayanki kin koma gida. Wallahi tallahi Abu, ki taimaka min, ki tarkata, ki yebo ɗan komo ɗan kayanki, ki dawo, ki bani lambar Ɗahir Kira. Ina kira mar kiran ce i taimaka i dawo. In ya zo Gombe i kirawo ni, ko i ɗauke ni ya mai kudungurin ya kai ni gurin Ɗankwambo birnin tarayyar Abuja. Ba na cikin hayyaci na wallahi. Ɗankwambo i taimaka i dawo da ni hayyaci na. Karfa a ga Malam Daushe ina tafiya tunanin cewar a kalau nake, ba na cikin hayyaci na. Ba ni da lafiya kuma ba ni da hankali. Zan iya dukan kowa akan wannan bala'in da na shiga. Haka kuna an kawo kurege ya ga ya sami a cikin wahala. Za ki tura lambar? Za ki turo min lambar Ɗahir Kiran? Ina kera mar kira in ce Ɗahir Kira, taimaka ka kirawo mai girma Ɗankwambo, i taimaka mu mutanen jihar Gombe, ko da ba zai dawo yanzu ba, i taimaka i gaya mana layin da za mu bi. Idan ya taimaka i gaya mana layin da za mu kama, mun san cewar PDP daman ita uwar jin ƙai ce. Haka kurin yanzu fa an kori kare daga gindin ɗinya, ashe wayar a taɓa ni. Sai kai magana cewa ya haƙuri, ya haƙuri, an ƙi ya haƙurin. Yawwa Abu. To na gode Abu. Allah shi ƙara mana danƙon soyayya Abu. Mai girma Ɗankwambo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Ɗahir Kera wanda kera min wasu 'yan kuɗaɗe kwanaki ce zan ɗauke kan kai ka gurin Ɗankwambo. Na san cewar ina kiran Ɗahir Kera zai kera mini damfareriyar mota kwanan nan a wajen Ɗankwambo. To shi kenan. Yanzu ma fa miya nake amarya. Wallahi tallahi tunda kika tafi da kaina nake girki. Tunda kika tafi da kaina nake girki. Idan ba tunda kika tafi da kaina nake girki ba, Allah ya tsine mu albarka. Lokacin da Ɗankwambo yana gwamnan jihar Gombe, na taɓa yin girki da kaina? Ina so ki gane cewar lokacin da Ɗankwambo yake jihar Gombe, wanda bai isa ci shinkafa a gidansa ba ma shinkafar yake ci. Wanda yake shan miya ba nama, kaji yake yanka ba. Wanda zai yi haihuwa ba shi da abin ƙauri, rago ake yanka ba. Wanda zai yi haƙiƙa, ije kasuwa isiyo ɗan nama wani lokaci ko isiyo ‘'yan ƙafafun awaki, shi ma ragon yake ƙauri da shi. Lokacin sallar layya kuwa, lokacin zamanin Ɗankwambo yana gwamnan jihar Gombe, haka za ki ga mai ƙaramin ƙarfi daidai da shushena mai yanka rake, wani lokaci mai yankan farce ma, raguna uku ike layya da su a lokacin Ɗankwambo yana gwamnan jihar Gombe. Amma haka kurin yanzu an zo da hayyacinmu nan na zo fan gaya miki fa, rumfan nan tawa haka kawai na tarkata da irin fata, na tarkata ne musu rumfar yaƙin neman zaɓe. Yanzu gashi nan haihuwar tsohuwar guzuma ya kwance uwa kwance, ita rumfar kwance, ni ma Malam Daushe kwance. Mai girma Ɗankwambo, Allah shi ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya iya maka da iyawarsa, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, ya sake yalwata arzikinka, ya ƙara maka kwarjini a saman can sama, can birnin tarayyar Abuja. Kwanan nan Ɗahir Kera zai zo, za mu je taron mai girma gwamna Ɗankwambo. Allah ya ƙara ma lafiya. Yawwa. To shi kenan. To shi kenan, ko me dai za mu yi magana da ke.